الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. فإن قيل
To idan ka ce,
فما معنى قوله تعالى وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله الآية.
To a shimfiɗar da aka yi ta farko cewa shugaban halitta ma'asumi ne, abin karewa ne daga Allah. Shedan duk irin bala'insa da tashin hankalinsa bai isa ya tsallako gurin manzan Allah ba, bai isa izo i taɓa manzan Allah a zatin jikinsa ba, bai isa ya kawo wani abu a cikin zuciyar manzan Allah ba. Nan gurin sai Allah, zuciyarsa ba kowa ciki sai Allah, bai taɓa duban wani abu ba sai Allah. To shi kenan. To Alƙali Iyad ya yi mana wannan shimfiɗa, shimfiɗa kuma ta zauna. To sai Alƙali Iyad ya ce, to zo ka ji, yanzu idan aka ce da kai ga wata aya da Allah ya ce wa in ma yanzagannaka mina shaitani nazghun fasta'iz billah, idan shaiɗan yayi maka wani zunguri, yayi maka suka a zuciyarka, ya kawo maka wani hautsini, to ka nemi tsarin Ubangiji. To amma fa gashi a farko yanzu an ce shugaba shedan bai isa ya shigo masa ba, bai isa ya rabo inda sirrin zuciyarsa yake ba, ba ma zuciyarsa ba, tun daga kan makwarkwaɗar kansa har zuwa ƙarƙashin ƙafarsa shedan bai da iko ya iya taɓa nan gurin.
نعم.
To yanzu sai a ce da kai wannan aya me take nufi? Ga Allah yana cewa in ma yanzagannaka mina shaidani nazgun fasta'iz billah, idan shaidan yayi maka wani zunguri a zuciyarka ka nemi tsaron Ubangiji. To yanzu in kai malamin tafsiri ne, iyakacinka ka zo ka fassara wa mutane wannan ka wuce ka kama hanya kai ka gama. To amma sa Alƙali Iyad su kuma sun fi ƙarfin wannan makarantar, su kuma gaba da nan suke. Za su gaya maka yanzu idan kana jin cewa akwai nazgu shaidani a zuciyar annabi ka fita daga musulunci. To sai a gaya ma ya ma'anar wannan ayar take, ya za a fahimce ta, ya makamarta take. To
فقد قال بعض المفسرين.
shashin malaman tafsiri sun ce,
نعم. إنها راجعة إلى قولي وأعرض عن الجاهلين.
mai komawa ce ita wannan aya ga faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki da yake cewa ka kau da kanka ga barin masu wauta ya Rasulallah.
ثم قال
Sannan sai ya ce,
وإما ينزغنك أي يستخفنك غضب.
ya ce sai Allah ya ce wa'in ma yanzagannaka, sai aka ce da Ubangiji ya faɗi wannan kalma to ma'anar yanzagannaka ay yastakhifannaka ghadabun, ma'anarsa shine idan fushi ya ɗauke ka,
يحملك على ترك الإعراض عنهم فاستعذ بالله.
idan fushi ya ɗauke ka a bisa ba za ka iya haƙuri da abin da suka yi ma ba, to ka nemi tsari daga Allah. Aka ce iya ma'anar da za a ɗauka ke. Idan kafirai makiya Allah suka yi wa manzan Allah wasu abubuwa marasa daɗi, shugaba ina ganin zai ɗau mataki a kansu ba zai ƙyale su ba. Sai Allah ya ce fasta izbillah, ka dinga neman tsarin Ubangiji a daidai lokaci. Wasu daga malaman tafsiri suka ce to a haka za a ɗau fassara ayan nan. To
وقيل
wasu suka ce
النزغ هنا الفساد.
Ai shi nazgu ɗin da Allah ya faɗa, ai ɓarna kenan, fassararsa shine ɓarna.
كما قال.
Kamar yadda ice a wata ayar.
من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
In ji Annabi Yusufa sai amfani da wannan kalma. Allah ya ce, Annabi Yusuf sai ce min ba'da an nazaga shaytanu baini wa baini ikhwati, bayan shaiɗan ya ɓata tsakanina da ƴan uwana. To saboda haka yanzu an tashi daga waccan ma'ana, yanzu an dawo ma'ana ta biyu, cewa ma'anan nazgu shine barna.
وقيل ينزغنك يغرينك ويحركنك.
Wasu ka ce da Allah ya ce wa'in ma yanzagannaka, ma'anarsa shine yuguriyannaka wa yuharrikannaka. Idan wato fushi ya ɗebe ka, ya cuna ka zuwa kanka, kama mutum kai masa wani abu ko kai masa wani hukunci matsananci. To.
والنزغ أدنى الوسوسة.
Nazgu shine koma bayan wasuwasi da yake shiga cikin zuciya.
فأمره الله تعالى أنه متى تحرك عليه غضب على عدوه.
Sai Ubangiji ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko yaushe fushi ya motsa a zuciyarsa kan abin da yake na maƙiyansa,
أو رام الشيطان من إجرائه به.
ko kuma shaiɗan ya nufi ya bayyana masa wannan,
وخواطر أدنى وساوسه.
da kuma haɗiri wanda ike na mafi koma bayan wasu wasan nan,
ما لم يجعل له سبيل إليه.
wanda ba a sanya masa tafarki zuwa gare shi ba,
أن يستعيذ منه.
ya nemi tsari daga gare shi. To wannan ma dai to sai a isan masa da lamarinsa.
فيكفى أمره.
To shi ma wannan wani mataki ne iya gwargwadon fahimta, kowa ya faɗi iyaka abin da ya gano ya fahimta. To ai an riga an faɗa, shi shugaba sallallahu alaihi wasallam, mutane su fahimci wani abu cewa da motsinsa da kawaicinsa a cikin sha'anin Allah yake yi. Bai taɓa yin motsi na hawan nafsu na kawai son zuciyarsa ne isa yi motsi ba. Bai taɓa yin kawaici don kawai haka yake so i kawaicin ba. Don haka shi ga baki ɗayansa na Allah ne. Duk abin da ike yi a tare da sha'anin Allah ike yin abin. Duk motsin da izinin Allah ike yi. Shi ne maɗaukin tutar sirrin risala gaba ɗaya. Duk wanda zai gaya wa bayi ya ce ku gyara abu kaza ko kuma ku gyara lamarinku, daga kan mutanen kirki har zuwa kan mursalai manzanni maɗaukaka, dukkaninsu wakilcin manzan Allah suke yi. Duk wanda zai ce a yi daidai, ainihin cewa a yi daidan ba tasa ba ce, ta annabi ce.
نعم.
Saboda haka wakilcin manzan Allah kake yi. Kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicci da'ira ta duhu ya ajiye shaidan shine wakilin wannan. Duk mutumin da ibar na shaidan ya wakilta.
نعم.
To haka tun min awwalid duniya ila akhiriha, an kaga kayi aikin kirki, wakilcin manzan Allah kake yi.
الله.
Shi manzan Allah shine dunkulan sirrin daidai daga Allah, shine jauharin yin daidai daga Allah. Don haka sirrin gane ya ma makamarsa take ta wajen salaha da wajen nagarta, ɗan adam ba zai gane ba. Saboda haka ala ayyi halin, irin waɗannan abubuwa da ake faɗa, sai an taho ana magana ana magana, sai ka ji an zaro shi ana so a ɗora shi akan da'irar bashariya zalla, nan kuma ba haka ba ne, ba zai yiwu ba.
نعم.
Sai ka haƙura ka yadda cewa shi akwai makamar farko, akwai makamar da sai ka haƙura daga Allah take wannan. Saboda haka kuma dukkanin ɓangarorin guda biyu ba ka da wata magana, sai dai ka ce ka sallama, ka yadda. Saboda haka wato a nan gurin abin da ake faɗa, idan ya shi fushinsa Ai saboda Allah ne, saboda Allah ne. Kuma duk abin da zai yi da izinin Allah yake yi, domin shine khalifan Allah. An faɗa cewa waɗansu mutane suka zo suna da ciwon albaras a tare da su. Da suka zo sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka ɗebi raƙuma aka kai su can wajen gari. Wa'annan mutane masu kuturtar nan aka kai su wajen gari, manzan Allah ya ce a musu rumfa su zauna. Ya wakilta wani sahabi ya dinga zuwa yana kawo musu abinci, yana kula da su har izuwa su dinga shan fitsarin waɗannan raƙuma, ane musu magani har su warke. Manzo Allah ya ce ai haka. Shikenan da suka samu lafiya suka warke, wannan sahabi bai taɓa gajiyawa ba tsakaninsa da su da zuwa ga manzan Allah. Duk abin da suke nema a je a kai musu. Da suka ga sun warke sun samu lafiya, sai suka ce gaskiya tun da raƙuman nan suna da kyau kuma za su yi tsada, idan sahabin nan ya dawo mu yanka shi, mu tafi da raƙuman nan, muka je ga mun samu lafiya. Suka tafi, sai da sahabi ya zo suka kama shi suka yanka shi. Duk wahalar da yi musu, wannan shine sakamakonsa a wurinsu. Suka gudu da raƙuma. Sai aka gano haka, aka zo aka gaya wa manzo Allah. Shugaba ya ce a duk inda suke a kamo su, duk inda suke a kamo su. To tunda ya ce a kamo su, malam ba dole a kamo su ba? Idan bil adama ba zai iya ɗauko su ba, Allah ne da kansa zai je ya kamo masa su, ya kawo masa su. Aka zo da su gurin annabi. Ke wannan shine aikinku? Suka yi shiru. Sai shugaba ya ce a ɗauko wuƙa a yanke hannuwansu na dama, a yi gutsure ƙafarsu ta hagu. Sannan a ɗauko kibiya a caka musu a cikin ido, kowanne a caka mara ido. Sannan akwai wata unguwa Harra, akwai zafi unguwan nan, baƙar ƙasa ce kwalli. Ya ce a kai su a wurga su a ciki su ta shan wuya har su mutu. To a cikin wannan abin da manzan Allah ya yi, ɗigo ɗaya babu sirrin, kawai son zuciyarsa. Allah ne ce ai haka, Allah ne ce haka ne ce. Dama ya faɗa ya ce wada'iyan ilallahi bi iznihi. To wannan kalmar bi iznihi ɗin nan fa sai mutane sun sa hankalinsu a ciki. Kar ka je ka ɗauki shugaba ka yanke ma hukunci akan mizanin da Allah bai ce ka ɗora shi a wannan mizanin ba. To shi sa alƙali Iyad ya ce nan gurin shine sirrin a shafa. Kar ka je ka ɗauki abin da ba a faɗa ka je ka faɗa a janibin annabi. Ƙwarai, isa ko karatun tafsiri mutum zai yi, ya tabbatar ya karanci a shafa sosai, don ya san idan ayoyi da ike karantawa ba kawai ka karanto ayoyi ka kama labarai ba, ba haka ba ne. A kan dukunna da kyau, wannan halarar tsarki ce. Akwai da'ira ta ta'ammali da wani ƙasaitaccen bawa wanda in bai yadda ba Allah ma bai yadda ba. To shi yasa kaga gashi nan ayan nan ana ta karanta ta, wai ma yanzu zagan naka mina shaidani nazgun fasta izbillah. To ɗaukan dala ne ba gammu. Saboda haka to kaji nan aka ce to a ma'ana ta farko ta biyu ga abin da su malaman suka ce to a tafi a haka. Amma dai ala ayi halin ana gane ana kula da martabobin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقد قيل في هذه الآية غير هذا.
Hakika kuma an faɗi wani fasarar da ba wannan ba a cikin wannan ayar.
وكذلك لا يسوى أن يتصور له الشيطان في صورة الملك.
Haka nan kuma alƙali Iyad ya kuma ƙaro wata maganar, ya ce shaiɗan duk masifarsa da bala'insa bai isa ya surantu ga manzan Allah A surar wai mala'ika ne shi ko a surar wani abu ya zo rikita masa lamari, shaidan bai isa ba, bai isa ba.
ويلبس عليه.
Ya rikita masa lamari.
لا في أول الرسالة ولا بعدها.
Ba a farkon aike ba, ba kuma a bayan an aiko shi ba.
والاعتماد في ذلك دليل المعجزة.
Idan an ce da Alƙali Iyad meye dalilin da isa ka faɗi haka, sai ce dalilin mu'ujiza ne. Shi an ba shi mu'ujiza ai. Babu wani abu da ya isa izo ike ta lamarin shugaba, babu.
بل لا يشك النبي أن ما يأتيه من الله الملك ورسوله حقيقة.
Bari dai shugaba sallallahu alaihi wasallama baya kokwanton cewa duk abin da yake zuwan masa daga Allah mala'ika ne kuma manzansa ne haƙiƙa.
إما بعلم ضروري يخلقه الله له.
Imma dai ta hanyar al'ilmu daruri da Allah ya halicce shi a zatin annabi. Kaga yanzu galibin ulumu na sanin Allah a gurinmu ai bai wuce nazariya ba.
أو
Ka je ka yi wani tunani ko a karanta maka a littafi, sannan za ka gano cewa ka samu ɗumanina, ka samu nutsuwa akan al'amura na addini da sauransu. Shi kuma manzo Allah ba haka ba ne. Shi yadda ka san idan kana jin ƙishirwa, wane ilimi ne zai zo maka? Ba ilimin ka je ka nemo inda ruwa yake ka sha ba? Wannan ilimin sai ka je makaranta an koya ma? Akwai malamin da sai ya koya ma haka? To haka ilimin sanin Allah yake a gurin Annabi Muhammad. Ba wanda yake da wannan sai shi kadai. Sai shi kadai. To shine ya alƙali ya ce to tayu duk ulumin nan na ƙarfin saninsa da Ubangiji ilimin darura ne kurum. Da makamin hankali da rashinsa, shi al'ilmin daruri yana nan yana tafiya. Mutum ko mahaukaci ne tuburan in ya ji yunwa sai ya nemi abinci. Kar kuma ka ce ya dawo hankalinsa, yana nan a haukan. Illa wannan ilimin na darura yana nan a tare da shi. Da haka har dabbobi al'ilmin daruri yana gurinsu. Da sun ji yunwa sai su nemi abinci. An ba a ba su ba ma su yi ta kuka, suna nuna yanzu fa abinci muke buƙata. To kaman haka Alƙali ya ce shi ilimin annabi na Ubangiji to kaman haka ne shi a gurinsa. To kaga ko an haka ne, ta ya za ka iya ƙabalta shi da sauran halitta gaba ɗaya? Mu yanzu ba ma sai mun je islamiyya ana biya mana alwujudu samuwa wajibun lillahi ta'ala, sai ka rasa ma me ake nufi da haka. To shi ko ba haka ba ne. Shi yadda ka san wancan ilimi na zarura, haka ilimin sanin Allah yake a gurin annabi. Isa baya tambaya kowa sai dai a tambaye shi, ba zai bi kowa ba sai dai a bi shi.
أو ببرهان يظهره لديه لتتم كلمة ربك صدقا وعدلا.
Ko kuma wata hujja ce yankakkiya da Ubangiji yake bayyana ta ga manzon Allah don kalmar Ubangijinka ta cika da gaskiya da kuma adalci da daidaito kenan.
لا مبدل لكلماته.
Babu mai canja kalmomin Ubangiji.
فإن قيل.
To idan ka ce,
فما معنى قوله تعالى؟
to gashi dai ka'ida dai yanzu an faɗa, shugaba ma'asumi ne, shedan bai isa ba ya zo ya hauro masa da wani abu, ba shi da iko. To saboda haka ga wata aya kuma ta zo.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
Allah ya ce, ya Rasulallah, babu wani manzo ko annabi da na aiko shi gabaninka kafin ka zo duniya.
الآية.
Duk manzon da na aiko da annabawan da na aiko, kowanne a cikinsu wato bai kasance ba illa iza tamanna, sai a duk sanda zai yi karatu alƙar shaiɗanu fi umniyatihi, sai shaiɗan ya je isa masa baki a karatunsa. To in ku haka ne, to kaman wannan ka'ida da aka faɗa ta farko ya take kenan?
An ce shaidan bai da iko ya tsallako gurin annabi ya hautsina masa lamari ko ya girkita masa lamari. To in ana magana shugaba, da'irar annabta ake magana gaba ɗaya. Abin da isa wannan ka'idar tana kan annabi Ayuba, tana kan annabi Nuhu, tana kan annabi Isa, tana kan annabi Musa da duk sauran 'yan uwansa annabawa. To Ubangiji ya ce da manzan Allah, duk annabawan da na aiko babu wani annabi face idan yana karatu sai an samu ranar da shaidan ya cilla masa wani abu ya dan hautsina masa karatun nasa. To sai Ubangiji ya ce fayan sakullahu ma yulki shaidan, sai kuma Ubangiji cikin hikimarsa da ikonsa sai ya goge abin da shaidan din ya watsa a ciki.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
فألم أن للناس في معنى هذه الآية أقاويل.
To ka sani malamai a cikin wannan aya suna da fassarori daban-daban.
نعم. منها السهل والوأس والسمين والغث.
Minha daga cikin waɗannan fassarori da malamai suka yi, wata miƙaƙƙiyar hanya ce fassarar da aka yi, ta yi kyau. Walwas, wata fassarar kuma ramuka ne, in ka faɗa cikin wannan fassarar ka halaka.
نعم.
Wasamin, akwai wata fassarar lafiyayya ce mai daraja mai girma. Walgas, wata fassarar ramammiya ce, hallakakkiya ce, in ka bi ta ka halaka. To
وأولى ما يقال فيها ما عليه الجمهور من المفسرين
mafi girman abin da ake faɗa a cikin wannan shine abin da jamhurin malamai na daga malaman tafsiri suka tafi a kansa,
أن التمني هاهنا التلاوة،
cewa ka a tamanni da Allah ya ce illa iza tamanna ɗin nan, to wannan a tamanni ɗin a nan gurin shine at-tilawatu, karatu.
وإلقاء الشيطان فيها إشغاله بخواطر وأذكار من أمور الدنيا للتالي،
Da abu Allah ya ce shedan yana jefa musu wani abu a cikin karatunsu, ba wai karatun yake jirkitawa karatun ya zo wata siffa daban ba. A'a, idan suna cikin karatun ne sai shedan ya dinga sa musu kaman tunanin duniya ko wani abin daban, ba ainihin halarto ma'anar karatun ba. Aka ce haka za a ɗauka.
حتى يدخل عليه الوهم والنسيان فيما تلاه،
Har ya shiga masa da wahami da ko mantuwa a cikin abin da yake karantawa,
أو يدخل غير ذلك على أفهام السامعين من التحريف وسوء التاويل.
ko kuma ya shigar da wani abu a bisa fahimtar masu ji na daga jirkitawa ko kuma juya ma'ana da kuma mummuna fassara.
ما يزيله الله وينسخه ويكشف لبسه
Abinda Ubangiji maɗaukakin sarki yake gusar da shi, yake goge shi, kuma yake ɗauke wannan rikici na abin da shi ɗan ya kawo a cikin karatun.
ويحكم آياته.
Sai Ubangiji kuma ya kyautata ayoyinsa. Yanzu ka duba ka ga haka ne ko? Yanzu makaranta idan suka zo suna karatu, ya ka ga gangaren ƙwararre a karatu, yanzu yanzu nan da ya fara ya kaji yayi wani gurin kuma. Sai ka ga waɗanda ɗalibansa ne shi ya koyar da su karatu, sai su dawo da shi kan hanya. Kaga wannan ta ɓangare daban kenan na karatu. A wajen karatu haɗirin ne i wani guri, da haɗirin bai wani guba ba yadda za a iya faɗi, ba yadda za a yi karatun ya masa wani guri hakan. To haka za ka ɗauka a duniya ta ilimi. Shi yasa matsayin annabi ba na wasa ba ne. Ka duba fa ka gani duniyar karatu haka take. Yanzu yanzun nan sai ka ga an samu wani taharifi, an canja wani abu. Yanzu a nan kurkusa ka ɗauki littattafan da ake amfani da su. Yanzu misali ɗauki diwanin Shehu Ibrahim. Kaga Shehu Ibrahim bai daɗe da barin duniya ba, amma yanzu idan ka ɗauki diwaninsa za ka dinga ganin bambance-bambance a cikin nuskohin diwani kala-kala.
Wani gun har fassarar ma ta gagare ka, ya za ka yi? Sai an samu wata nusar sai ka gane ashe can gurin ba daidai ba ne, ba haka shi shehun ya faɗa ba. To haka ne. To nan fa a iya fa rubutun ne. To shaidan yana nan kuma a wajen fahimta kuma tana nan, sai wani ya karanta baƙin daidai, shaidan sai ya ce to fassara sai na jirkita ma ita, sai na jirkita ma ita. Sai a zo da wata fassara, ko ta dalilin soyayya ko ta dalilin ƙiyayya. Ta dalilin ƙiyayya sai a yi fassarar da shi shehun da ya rubuta ba haka yake nufi ba. Ta dalilin soyayya sai ka faɗi abin da shi shehun da ya rubuta ba haka yake nufi ba. To haka ne. To ba wai iya wannan ba, misali ne wannan. Haka sauran abubuwa ga baki ɗaya za ka same su a haka suke. Haka a hadisi sai ka ji an kawo a ce akwai taharifi a cikin wannan kalma, a'a akwai a fahimci kalma ba. Wani lokacin a ɗigon sama ne a mai da shi ƙasa, wani a wajen li'irabin ne za a juya shi. To shi ko manzon Allah tun da yake a duniya bai taɓa samun taharifi ba, daidai yake ta faɗa kullum, bai taɓa samun wato jirkicewar lamari na sakan ɗaya ba, bai taɓa samu ba, alayhi salatu wassalam. To shine nan ake faɗa irin wannan ƙarfin abin da za ka ga hatta a wajen fassara sai ka ga ma'ana ta zo ta rikici. To.
وسيأتي الكلام على هذه الآية بعد.
To da sannu za a zo a yi wani bayani akan wannan aya bayan wannan lokaci.
بأشبع من هذا إن شاء الله.
Da bayanin da ya fi wannan in Allah ya so.
وقد حكى السمرقندي
A Samar Kandiyu ya hakaito
إنكار قول من قال بتسلط الشيطان على ملك سليمان وغلبته عليه.
ya ce ta wannan ka'idar ne alƙali Iyad ya ce to kaga mun faɗa cewa shaidan bai da iko ya zo ya kama lamarin annabi ya wujijjiga shi. To ya kissa da ake faɗa cewa shaidani ya taɓa ƙwace mulkin Annabi Sulaimanu? Idan an ce shaidan ya ƙwace mulkin Annabi Sulaimanu, to wannan ka'idar da aka faɗa ta ruguje. Shaidani ya samu dama akan annabin Allah, wanda kuma ita ake so a kautar da yanzu. To Samarakandi ya ce wannan kisa da aka faɗa ba haka take ba, babu ita.
نعم. وأن مثل هذا لا يصح.
Misalin irin wannan ma fa ba zai inganta ba.
نعم. وقد ذكرنا قصة سليمان مبينة بعد هذا.
Mun ambaci wato kissar Annabi Suleimanu bayan wannan
مبينة.
a bar bayyanawa.
ومن قال إن الجسد هو الولد الذي ولد له.
Da kuma wanda ice wannan jiki, rabin jikin nan shine ɗan da aka haifar wa Annabi Sulaimanu.
وقال أبو محمد المكي
Abu Muhammadin Makki ya faɗa a cikin kissar Annabi Ayuba da faɗan Annabi Ayuba da yake cewa
في قصة أيوب وقوله أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
shaiɗan ya shafe ni da wahala da kuma azaba.
إنه لا يجوز لأحد أن يتأول أن الشيطان هو الذي أمرضه وألقى الضر في بدنه.
Cewa bai halatta ga wani mai karatu ya fassara da cewa shaiɗan ne ya saka wa Annabi Ayuba rashin lafiya ba, ya jefa cuta a cikin jikinsa, kar mutum ya so mu faɗar haka.
ولا يكون ذلك إلا بفعل الله وأمره.
Wannan aikin Allah ne, lamarin Ubangiji ne,
ليبتليهم ويصيبهم.
don ya jarraba su waɗannan annabawa kuma don ya ba su lada.
قال مكي.
Malam Makiyu ya faɗa.
وقيل إن الذي أصابه الشيطان ما وسوس به إلى أهله.
Aka ce abin da ya sami Annabi Ayuba na daga shaiɗan shine abin da ije ijefa a zuciyar matarsa, matar Annabi Ayuba.
فإن قلت
To idan ka ce
فما معنى قوله تعالى أن يوشع؟
Menene ma'anar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki kan sha'anin Annabi Yusha'u?
وما أنسانيه إلا الشيطان.
Eh, lokacin da suka fita neman karatu, lokacin da Allah ya ce da Annabi Musa ya fita ya ɗebi kifi a cikin buhu, inda duk ya ga ba kifin nan to a nan malamin da zai biya makaratun yake. To shine da suka tafi, kaga annabi suna tsallake inda Khadiru alaihi salam yake, Annabi Musa sai iji wata yunwa da bai taba jin irinta a duniya ba. To don haka kaga zai buƙaci kifi, sai ya ce kawo mana atina ga da'ana, ɗauko mana wannan abincin. To yana ɗagawa sai ya ga, ya ɗaga buhun sai ya ga ba komai a ciki. Ara'aita iz awaina ila sakharati fa inni nasitul hut. A daidai kan fa dutsen nan da muka zauna za mu huta, a nan na manta kifin nan. Ta sai ce wa ma an sanihi illa shaidan, na abin da ya mantar da ni sai shaidan. To Yusha'u annabin Allah ne, to shaidan yana da iko ya sa ya manta wani abu. To shine ita ma nan gurin me ma'anar haka.
وقوله عن يوسف.
Da kuma faɗin Ubangiji kan sha'anin Annabi Yusufa.
فأنساه الشيطان ذكر ربه.
Eh, sai shaidan ya mantar da shi ambaton Ubangijinsa. To a nan gurin kaga Annabi Yusufa yana cikin kurkuku lokacin da za a fitar da ɗaya daga cikin wato sahibai sijini, sai ya ce uzkurni inda rabbika. To shikenan sai Allah ya ce fa'an sahu shaidanu zikira rabbi. To me Allah yake nufi da fa'an sahu shaidanu? Shaidan ya mantar da shi. To shi ɗin waye? Yusufun ne ko shi ɗan aiken? Shaidan ya mantar.
وقول نبينا صلى الله عليه وسلم حين نام عن الصلاة يوم الوادي.
Da kuma faɗin shugabanmu Annabi alaihi salatu wassalam, faɗinsa da ifaɗa yayin da aka ya rintsa a gabarin sallah a ranar wadi, yawmul wadi. Me shugaba ya ce?
إن هذا واد به شيطان.
Ce inna haza wadin, nan waje ne bihi shaidanu, akwai shaidan a nan. To menene za ka fahimta in an zo ana karatun hadisi? Sahibu shari'ati alayhi salatu wassalam, huɗu da'iratul wujudi wal ma'rifati, ka sa mu kwanta mu huta ya Rasulallah. Yace ina tsoron idan na mun kwanta kada a yi bacci ne, sallan asuba ta za ba a samu asuba ba. Kaji sai suka nuna cewa ina ai za mu iya tashi. Kaga Bila ya faɗa kamar yadda muka sha faɗa, ya ce ni ba zan baccin ba, ba yadda za yin baccin, kowa kowa ku yi baccinku, ni zan tsaya in kula da fitowa alfijir da ya fito duk in tashe ku, kowa yi sallah. Kaga mai kamilu zati ya faɗa cewa ya Bilalu ikila alana subha, kare mana alfijir, kulan mana da alfijir za mu kwanta, in ji shugaba wanda da motsinsa da kawaicinsa duk sirrin Allah ne. Ya ce shi kenan ku yi kwanciyarku. Shugaba ya ce na yi izini kowa ya kwanta. Aka kwanta shi kenan tun kamar misalin ƙarfe 3 na dare an kwanta, kaga za a yi bacci kamar na awa 1 ko 2 alfijir ya keto. Shi kenan ana kwance ana kwance sai ƙarfe 11 na safe. Ina Bila baya nan, ina dabbobin gurin da za su ɗanyi kuka ma a ji labarinsu sun yi bacci su ma, kowa ya yi bacci, kowa ya yi bacci. Sai na Umar ya ji rana tana gasa masa fuskarsa, ya ƙulla kabbara. To nan fa aka tattashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asuba ba a magana asuba, walha ma lokacin ta ya wuce.
To shine sahibu shari'at ya ce inna hadha wadin bihi shaytan.
الله أكبر.
Ku tashi, ba ma za a yi sallar a nan ba, nan gurin akwai shaidan. To ya za ka gano da ice inna haza wadin bihi shaidanin, ma'ana duk shaidan ne dan ne su suka kasa tashi ba su yi sallah ba? In ka gano haka ka halaka, ba ƙugiyar da za a iya sama ta tsamo ka, sai dai ka je ka faɗa jahannama, saboda ka karya ka'idar cewa shaidan ya hauro kan zatin annabi. Dan ya nuna maka wannan ka'idar da aka faɗa tana nan, sai ya ce bayan an koma can gefe, sai ya ce zan ba ku labarin daga farkon kwanciyarmu zuwa sanda muka tashi. Duk motsin da aka sai da ya gaya musu, yadda sigar Bilalu ma abin da isa miki sai da ya gaya mar. Farko abu kaza ne aka yi, wane i kaza, wane i kaza, wane i kaza, duk motsin da aka yi zuwa sanda aka farka. Musa shugaba ba a gane shi. A yasa ka ji ya ce walillahi izzatu lirasuli. Mumini ne da kaji an sa su sai an sun yi fana'i da annabi, su ma sai wannan izza ta same su. Ƙwarai, izza ga Ubangiji, izza ga Annabi Muhammad. Saboda haka sai ya gaya maka duk ga ainihin abin da ya faru. To da ice inna haza wadin bihi shaidanin, ya za a fassara wannan?
وقول موسى عليه السلام في وكزته.
Da kuma faɗin Annabi Musa sanda ya shigo garin Madayana ne, sai itarar ana faɗa tsakanin ɗan ƙabilarsa da wata ɗan wata ƙabilar. To shine garin rabawa ya haure wani daga ciki sai faɗi ya mutu. Fawa kazahu Musa faƙaza alaihi. To sai Annabi Musa sai ya ce haza min
هذا من عمل الشيطان.
wannan aikin shaidan ne. To ya za a fahimci wa'annan karatuttuka cewa shaidan, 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 bayan shaidan bai da iko akan da'irar annabta gaba ɗaya?
فألم أن هذا الكلام قد يرد في جميع هذا على مورد مستمر كلام العربي.
To ka sani cewa shi wannan zance zai iya zuwa a cikin dukkanin gaba ɗayan guraren nan na Annabi Yusha'u da na Annabi Yusufa, da faɗin shugaban talikai da ice inna haza wadin bihi shaiɗanu, da faɗin Annabi Musa da ice haza min amalin shaiɗani. To duk baki ɗayan waɗannan za su iya zuwa a bisa wata magangara ta zancen Larabawa. Su Larabawa suna da wani irin zurfi a cikin yaran su malam. Yasa kaga malam lokacin da musulunci yana tsakiyar cikin Larabawan akwai sauƙi, amma sanda musulunci da ike shi musulunci na kaunu ne gaba ɗaya, bai bayi suka fara shigowa. A nan ne fa su Sayyidina Ali suka ce akwai mushkila a gaba. Mu Larabawa ne, mun san zancen Allah. Ko ka taɓa jin wato Ƙuraishawa duk masifar gabar da suke da manzon Allah suna yi masa jayayya akan Ar-Rahmanu alal arshistawa? Su Larabawa ne, in an faɗi maganar Larabci sun sani. Mu ne nan za a ce Ar-Rahmanu alal arshistawa a ta tashin hankali, ba a ma gane ma me take nufi ba, saboda bai bayi sun su Larabawa suna magana ne da salika, kamar mu Hausawa, mu da aka haife mu a cikin Hausa, kaga ba da koyo muke yin magana ba, muna magana ne da injin ƙwayar sirrin harshen Hausa da Ubangiji ya halitta ya bamu. In dai Bature ya zo ya rayu a nan har in mutu ba zai samu wannan injin ba, ko da furofesa ne shi a Hausa. Wannan ka'ida ce, sai ɗan yare shi Allah yake ba wannan injin. Shi ake bawa. An ce an taɓa samun haka ga wani, haka ya taɓa faruwa tsakanin wato Malam Aminu Kano, Allah ya ji kansa, da wani Farfesa na Hausa. Yake suke magana, ya ce kaga har yanzu fa duk da zaman ka farfesa, in dai Hausa ce to kaga kana buƙatar karatu har yanzu, kuma haka mutu ba za ka gane hakikanin Hausa ba. Ya ce ai haka ba za ta yiwu ba, ya zan zama farfesa a Hausa Kuma ka ce wa akwai abin da ma ban sani ba a Hausan nan. Yace ai sun fi miliyan abin da baka sani din ba a ciki. Yace da shi, to yanzu idan na ce da kai bambu, me ake nufi? Yace wannan ai ba Hausa ba ne. Yace to tsaya ka ga. Aka kirawo yaro ɗan ƙanƙani, aka ce da shi bambu, sai ya kewayo ya hau bayansa ya ɗane mu. Kaga wannan umarni ne na ilimin masana Hausa. Sai in aka ce ma haya za ka ce kenan? Ya ce ha, me ma'ana ha? Ya ce umarni ake ma ka buɗe bakinka. Yaro aka kirawo ɗan kankani aka gaya masa ya buɗe baki. Ya ce to waɗannan abubuwan sun fi miliyan. To ya harshen da ya ɗauki sirrin zati gaba ɗaya, ya ɗauki saƙon Allah wanda Allah ya turo annabi da shi, ya kake tsammanin sa? To naka shi kenan. Sai alƙali ya ce to a nan kalmar shaiɗan ɗin nan da aka dinga faɗa wata magangara ce ta ainihin zurfin ilimin Larabawa, ba wai kai a kankin kanka yadda ka gane ba. Yanzu akwai usulubai na Larabci yadda ka ji an faɗe su, ko mu a Hausanmu ba haka ake fassarawa a usulubin Larabcin ba. Yanzu alal misali, kaga Ubangiji yana cewa walan ma su kiɗa fi aidihim. Me ma'ana su kiɗa fi aidihim? Yanzu zaka tashi kana maganar su kiɗa fi aidihim ka zo an faɗi a hannunsu, kaga ka hauka ne wannan. Kurin yayin da su kiɗa fi aidihim suka dinga nadama ne. Allah ya ce fa darabna ala azanihim fil kahfi. Me darabna ala azanihim? Ba wani magana mun yi bugu a cikin kunnansu. Allah ya ce kawai muka sa musu bacci shikenan. Shi ne ma'ana fasarar. Kaga inda fasarar tamu ta Hausa ta bi daban, inda kuma ya kalmar Larabcin ta biyo daban. To akwai zurfi a cikin waɗannan abubuwa. Shi yasa ake gaya wa mutane wani abin in ka gan shi a yadda aka faɗe shi to ba haka ake nufi ba. Kakka ce ai kai duk abin da aka rubuta a kansa za ka dogara, sai ka ga ka faɗa cikin wani abin daban. To shine na alƙali Iyal ya ce nan wata mazarta ce ta zancen Larabawa, wanda su Larabawan su suka san me ake nufi da cewar inna haza wadin bihi shaytan, haza min amali shaytan, fa ansahu shaytanu zikira rabbihi. To duk a nan gurin za a gaya ma.
في وصفهم كل قبيح من شخص أو فعل بالشيطان أو فعله.
A cikin kunarin zancen Larabawa, duk sanda aka yi wani abu mara kyau ko aka ɗan samu ɗan wani saɓani, to sai su ce wannan aikin shaiɗan ne a cikinsa. Ba wai suna nufin shaiɗan wanda Allah yake tsinewa albarkan nan ba, ba shi suke nufi ba. Wannan aikin bai zo akan yadda ake nufinsa ba, shi kenan kurin ma'anarsa ke.
كما قال تعالى.
Kamar yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Ita wannan bishiya ta 'yan wuta hudarta kamar kan kawunan shaidanu take. A nan gurin ba ana nufin shi itacen, shi ɗan itaciyar bishiyar wutar jahannama, ba wai duroyin ɗin kan shaidan aka yi masa ba. Kaga mu sai mu ɗauki haka kawai, Allah yana nufin hudarta a bace mummuna, ba ta da kyau. Sai Allah ya ce ka annahu ru'usu shayaɗin.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Kuma ma baka ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba?
فليقاتله فإنما هو شيطان.
Idan mutum yana sallah wani ya zo zai ratsa masa sallah, ya ɗan dakatar da shi hakan nan. To idan ya nace sai ya wuce, sai ya wuce, manzo Allah ce falyuqatilu, to ya tana shi sosai, fa inna ma huwa shaytan. Kaji to.
وأيضا.
Har ila yau.
فإن قول يوشع لا يلزمنا الجواب عنه إذ لم يثبت له في ذلك الوقت نبوة مع موسى.
To yanzu fa shi annabi Yusha'u, can maganar annabi Musa da yace wa ma ansanihi illa shaytanu, to alƙali ya ce nan ba ruwana da magana akan wannan ayar, saboda shi wanda ya faɗa ɗin shine Yusha'u. To Yusha'u ko ba annabi ba ne a lokacin.
Ni kuma magana nake akan kare da'irar nubuwa saboda hidima ga Annabi Muhammadu. Tunda Yushau ba annabi ba ne, ba ruwana da ba da ansa akan wannan.
قال الله تعالى وإذ قال موسى لفتيه.
Allah Ya ce yayin da Annabi Musa ya faɗa ga wannan yaron tafiyar tasa.
والمروي أنه إنما نبئ بعد موت موسى.
Kaga dai abin da yake abin ruwaitowa ya zama annabi ne bayan Annabi Musa ya bar duniya.
وقيل قبيل موته.
Waka ce a'a, dab da wafatin an mutuwar Annabi Musa shi Yusha'u ya zama annabi.
وقول موسى كان قبل نبوته.
Shi kuma faɗin Annabi Musa da ice haza min amalin shaiɗan, wannan aikin shaiɗan ne, to kafin ya zama annabi ne abin ya faru. Yace to tunda bai zama annabi ba shi ma ba zan ba da ansa a kai ba, in ji Alƙali Iyad.
بدليل القرآن.
Saboda dalilin Ƙur'ani.
وقصة يوسف قد ذكر أنها كانت قبل نبوته.
Kissar Annabi Yusuf shi ma ta kasance kafin ya zama annabi ne haka ta faru.
وقد قال المفسرون في قوله أنساه الشيطان.
Yawa malaman tafsiri kuma sun faɗa cewa da ya ce an sahu shaiɗan
قولين.
sun faɗi zantuka guda biyu.
أحدهما أن الذي أنساه الشيطان ذكر ربه أحد صاحبي السجن وربه الملك.
Yawwa, to ba haka za a ɗau magana da Annabi Yusuf ya ce da ɗaya daga cikin wayannan abokan zaman nasa na cikin kurkuku, ya ce to in ka fita ka gaya wa sarki cewa ni ma fa Yusuf ina nan. To sai Allah ya ce fa an sahu shaidanu zikira rabbi, sai shaidan ya mantar da wannan mutum da Annabi Yusuf ya bashi saƙo, sai shaidan ya mantar da shi zikira rabbihi, ya tuna wa sarkin garin cewa Yusufa ya gaya masa, ya ce ya gaya masa cewa shi ma fa yana nan a kula da lamarinsa. Wasu ka ce haka ba ana nufin fa'an sahu shaidanu sai shaidan ya mantar da Annabi Yusufa, ya mantar da shi zikira rabbihi, ya ambaci Allah cewa ya fitar da shi daga cikin kurkukun nan ba. To wannan ba haka ake nufi ba. To kaji, to saboda haka shi ɗan aiken ne in manta itina wa rabbihi ɗin ma ba Allah ake nufi ba, sarkin garin ake nufi.
أي أنساه أن يذكر للملك شأن يوسف عليه السلام.
Ai ya mantar da shi ya tuna wa sarkin nan sha'anin Annabi Yusuf alaihi salam.
وأيضا
Komawa wata magana.
فإن مثل هذا من فعل الشيطان ليس فيه تسلط.
To kaga misalin irin wannan na aikin shaidan, babu ma'anar cewa shaidan ne ya samu dama akan Annabi Yusufa.
على يوسف ويوشع.
Da Yusufa da shi Yusha'u.
بوساوس ونزج.
Da waswasi da kuma suka.
وإنما هو بشغل خوائرهما بأمور أخرى.
Wato haɗarin zuciyarsu ne shagalta da waɗansu al'amuran daban.
وتذكيرهما من أمورهما ما ينسيهما ما نسيا.
Da kuma tunatar da su abin daga al'amarinsu abin da suka manta.
وأما قوله صلى الله عليه وسلم.
Amma faɗin shugaban talikai shi sakaji saboda sha'anin shugaba. Alƙali kaji yana nuna wa mutane yadda ake lamarin annabi. Kaga maganar shugaba sai kawo ta daga ƙarshe, da ita za a yi hatama kuma. Dama ainihin maganar duk ba wa'ancan yake nufi ba, shugaban nan yake nufi dai kur.
إن هذا واد به شيطان.
Da shugaba ya ce wannan guri akwai shaidan a cikinsa.
فليس فيه ذكر تسلطه عليه ولا وسوسته له.
Kar ka sake ka yi tunanin cewa shaidani ne ya samu dama a kansu duk ya hana, duk ya sa su bacci ko isa musu wasi a zuciyarsu.
بل إن كان بمقتضى ظاهره.
Bari dai in ya kasance a abin hukuntawar zahirinsa ne.
فقد بين أمر ذلك الشيطان بقوله.
Manzo Allah ya bayyana lamarin shaidanin da faɗinsa da ice.
إن الشيطان أتى بلالا فلم يزل يهدئه كما يهدأ السبي حتى نام.
Ce Bilalu ne ya ce zai kula da asuba.
Sai manzo Allah ya ce to shedan da ita ho sai ya samu Bilal, tunda shi ya furucin cewa shi koda kuwa yayi bacci ba zai baccin ba. Da izo idan ga rarrashin Bila ine masa tausa a jikinsa, yana hura masa kunnuwansa, ina masa fifita. Manzo Allah ya ce yadda uwa kasanta ne wa ɗanta dan ya samu yi bacci, shugaba ya ce haka shedan ya dinga yi wa Bila ina jijjiga shi dan ya samu yi baccin nan, dan abin da ake so ya tabbata.
فاعلم أن تسلط الشيطان في ذلك الوادي إنما كان على بلال الموكل بكلاءة الفجر.
To ka sani cewa tasalludin shaidani a cikin wannan wadi ya kasance a kan Bilalu ne wanda aka wakilta shi da ya kula da hudowa alfajir.
هذا إن جعلنا قوله إن هذا واد به شيطان تنبيها على سبب النوم عن الصلاة.
To wannan fa alƙali ce sai dai idan mun ɗauki cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan gurin akwai shaidan a cikinsa, yana faɗakarwa ne a bisa sababin bacci ba a yi sallah ba. Shine dalilin da isa shugaba ya faɗi haka.
وأما إن جعلناه تنبيها على سبب الرحيل عن الوادي.
Amma idan muka sanya shi don faɗakarwa a bisa sababin tashi a bar gurin gaba ɗaya, kar a tsaya a gurin.
وإلة لترك الصلاة به.
Da kuma shine dalilin da isa ba za a yi sallah a gurin ba.
وهو دليل مساق حديث زيد بن أسلم.
To wannan shine dalilin kawo hadisin Zaidu ɗan Aslama.
فلا اعتراض به في هذا الباب.
To kaga babu jayayya da shi ma a cikin wannan. Dama ana magana ne cewa maganar da ake ana kore shedan yayi tasalludi akan zatin sahabban annabi da shugaba sallallahu alaihi wasallam ba su yi sallah ba, to shine wani halin rigima. Amma idan shugaba ya ce a'a ba za mu yi sallah ba ne a nan gurin, ba maganar baccin nan ce ta sa ba, kawai dai nan gurin akwai shaidan ba za mu yi sallah a nan ba, to shi wannan aka ce babu mushkila a haka. To wannan kaga wata makama ce daban. To amma akwai abin da yake mafi zurfi fa daga wannan. Shugaba sallallahu alaihi wasallam shi sirrin alƙalamin ƙudura ne. Rabbul izzati yana rubuta abin da ya ga dama da shi, ya goge abin da ya ga dama da shi. Saboda haka shi shugaba baka ji ya ce wa anil mahi ba?
إيه.
Ni ne almahi.
الله
Duk abin da ka sani na barna da ni Allah yake goge abin nan.
الله الله.
Ni sirrin daidai ne. Duk abin da yake ba na daidai ban Allah yana so a goge shi, ni za a sa a goge wannan abin. To wanda yake da wannan mukamin, yanzu wannan baccin da suka yi daga sanda aka kwanta zuwa sanda aka tashi ya fi ƙarfin nauyin ibadar kaunu gaba ɗaya. Saboda shugaba yana ciki. Ka san sirrin da isa ya kwanta a lokacin yake wannan kwanciya? A cikin dukkan numfashin da yake fitowa daga zatinsa, ka san me Allah yake nufi da shi? Ƙarewa ma kuma yana baka labarin abin da ya faru sanda aka kwanta a cikin baccin. Kana nufin cewar shi bai gano lokacin ya riga ya yi ba, me yasa ba a tashi ba? Akwai zurfi da yawa, akwai faɗi, akwai dukka. Ilimi da kake ganin matsaloli na farko-farko sai a ce da kai in ka matsa gaba akwai wani zurfin karatun da a gaba da abin da ka sani a baya yake. To a cikin karatattukanmu na duniya nan, ka je jami'o'i ka gani, a yi ma karatu a sakandare, shi ɗin za a je jami'a an aka yi ma wani fashin bakin a kansa sai ka ga ashe a sakandare ɗin nan baka karanci komai ba a cikin karatukan da suke gabanmu. To yaya sirrin da'irar manzan Allah kuma, wanda shi ne sirrin gaskiya a gun Allah? Duk abin da ka sani in ba shi ba a gun Allah bawo ne wannan abun. Akwai abin mafi yawan abubuwan da in ma ba shi ba a gun Allah ba wannan abu. To saboda haka shi nasa akwai zurfi. Wannan kwanciyar da aka yi, malam, sai Allah shi ya san me aka hukunta a cikin kwanciyar da iyi har rana ta fito ba a tashi an yi sallar ba.
الله أكبر.
Kuma wannan sallar da aka yi ta fi kai ɗin da kai a daidai sanda ta fito, ranar da ta fito. Saboda me? Saboda shari'u ne zai yi a lokacin nan.
الله
Shi ne shari'u. Yanzu shi wannan sallar da aka yi ta 11 ranar Ita ce muradi a gun Allah, ba taka da aka yi lokacin da alfajir ɗin ya fito ba. Saboda me? Saboda shine Allah yake cewa in tudi uhu ta hatadu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, saboda ya san rasulullahi yana tattare da dukkan waɗannan karatukan da ake faɗa yanzu. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana imani da annabi, Allah ƙara mana sallamawa, Allah ƙara mana yadda. Za mu karanta fa a nan gaba Annabi Yusufa fa da ya sa kwanansa a cikin kayan Bunyaminu, kayan Bunyaminu aka saka, su ba su sani ba, aka saka musu kayan a ciki, aka kulle, suka tafi. Da suka tafi sai aka ce to kwanan sarki ya bata. Yan uwan Yusuf kuma ba su san an sa kwanan sarki a cikin kayan ɗan uwansu ba. Aka yi shera, aka yi shela, fa azana mu'azzin ayyatu hal iru innakum lasariquna, barayi ne ku, ku zawo nan, mu ina muka yi wata sata, wallahi ba mu sata ba, a zo a duba kayan ku. Su kuma ba su suka ɗauka ba, ana duba sai gashi a kayan Bunyamin. Kuka ce ku ba barayi ba ne. Allah ya ce kazalika kidna li Yusufa, ni na ce ai haka, sai yaya kuma? To idan Kamilu zati yayi lamari haka zaka yadda ka ce na yadda, na sallama, saboda shi da shi ake kullawa a halara, da shi ake kwancewa, da shi ake shirya sirrin bauta, da shi ake gogewa. Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Alhamdulillah, ga takardar nan ta jiya da aka faɗa ta addu'a, ‘yan uwa ma na nesa suna ta tambaya. Eh to sai a yi ƙoƙarin shi su Alhaji Rabiu, sai a yi sikanin ɗinta, sai a tura wa ‘yan uwa can nesa ko wayanda suke nan kuma sai a faɗi nawa ɗari ɗari za a siya. Eh saboda gaba da baya ce ga ta nan. Eh Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara annabi wasila da fadila. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.